Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da haka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne da naku kamar kullum, Hamza Salisu. Bidiyon mu ne bidiyo ne mai matukar muhimmanci wanda na tabbatar da zai burge yawancin mu waɗanda su kalli wannan bidiyon. Domin a wannan bidiyon zan mana bayani akan yadda za ka ƙara memorin wayar ka ya zama mai girma haka, ta yadda za ka iya ajiye abubuwa da yawa a wayarka ta hanya guda biyu, wanda na tabbata da hanya ɗaya a cikin waɗannan hanyoyin biyu za su burge ku. Ba tare da na matsa da bayani ba, dan uwa, idan yau ne farkon zuwanka wannan pejin namu ko channel ɗinmu, kar ka manta ka danna wannan shafin namu alamar following, sannan kai liking din wannan bidiyon, ka share domin yan uwanka da yawa su gani su ma su amfana. Da haka yanzu mu je ne mana bayani akan hanya ta farko da ya kamata ka bi domin ka ƙara yawan memory, ko kuma na ce ka ƙara wa wayar ka space ta yadda zaka ɗora mata abubuwa da yawa. Ok yan uwa, hanya ta farko da zan mana bayani akan ta ita ce ta hanya ta Terabox. Wannan wani application ne wanda zai baka dama ka ajiye abubuwa a cikinsa wanda suka kai tsawon tera, ko kuma na ce wanda suka kai girman tera. Zaka ajiye abubuwa da yawa, wannan application din ba zai cika ba. Ta yadda wannan application din zai hana ka ajiye abubuwa a wayarka, domin in ka ajiye abubuwa a wayarka, misali photo da yawa, bidiyo a waya da yawa, audio da yawa a wayarka, za ga tana kamewa. Amma in kai amfani da wannan application din, zai ajiye maka su cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kuma ko da wayarka an sace ta ko ta bata, wannan application din kana siyan sabuwar waya, ka ɗauko wannan application din ka sa account ɗinka, kai tsaye komai naka za ka gansa, kai tsaye ka cika amfani da wayarka. Da haka mu je nuna mana yadda wannan application din yake ga waɗanda ba su san shi ba, ya kamata su su san shi. Yanda zaka ɗauko wannan application din idan kana kallon bidiyon ma YouTube, hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye zaka ga danna kan sunan wannan bidiyon. Bayan ka danna, za a ce ma wannan shine link din application din. Kai tsaye sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai kawo maka wani shafi wanda aka bayani akan wannan application din da yaren Hausa. Kai tsaye zaka jawo shi ƙasa, zaka iya karantawa, za kuma ka iya jawowa ƙasa nan kamar yadda kuke kallo, inda aka rubuta da nan. Kana dannawa zai da fara yi maka installing din wannan application. Bayan ka ɗauko, dan uwa, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka yi subscribing ta yadda kamar ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, uwa, kai tsaye kamar yadda kuke kallo zai zo maka kamar haka akan wayarka. Sai ka zo ka danna shaka. Bayan ka danna shaka, zai ce ka bashi dama, sai ka bashi dama. Zai nemi ka buɗe shi da Google ɗinka ko kuma da Facebook account ɗinka. Ni za haka na danna da Facebook account ɗina. Bayan na yi wannan, sai ya ce wannan shine account din, sai na ce eh, shine. Gashi na haka kamar yadda kuke kallo, yana ce min na yi automatic backup, sai na ce a ba yanzu ba kawai, sai na ce ask me later. Kamar yadda kuke kallo nan, nan ce skip. Kamar yadda kuke kallo nan ma na ce skip. To kamar yadda kuke kallo, wannan application din zai baka damar ka ajiye abubuwa a wayarka, domin a cikin wannan application din zaka ajiye abubuwa da yawa. Tera yake baka, 1 tera yake baka. Kuma misali yanzu wani daɗi abu a cikin wannan application din shine, misali yanzu ka ɗaura kayanka a cikin nan, sai wayar taka ta ɓata ko kuma ta goge, kai tsaye baka da matsala, kayan naka za su dawo ko me ka ɗora. Misali yanzu ina so na ɗoro photo, kai tsaye zan danna nan. Bayan na danna, sai na zo na kamar yadda kuke kallo, na danna photo get haka, sai na zo na wannan, sai na ba wannan application din dama kamar yadda kuke kallo, sai na dawo na danna photo. Kamar yadda kuke kallo, zai kawo min inda fotuna na suke. Kai tsaye sai na zaɓi fotunan nawa cikin sauƙi da kwanciyar hankali, sai na uploading ɗin su cikin wannan application din. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, misali na zaɓi wannan, kawai sai na zo na sa upload haka kamar yadda kuke kallo. To kai tsaye yanzu wannan application din zai yi uploading din wannan hoton kamar yadda kuke kallo. Nan duk yana nuna min yadda zan yi amfani da wannan application din ne, sai na ce haka. To yanzu misali kamar yadda kuke kallo nan, ga hoton da na ɗora. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan hoton da na ɗora. Da haka duk abin da ka ɗora zaka ta ɗorawa a cikin wannan application ɗin, ka ta ɗora kayanka, ka ta ɗorawa duk abin da kuma har installing ɗin application zaka yi ta kan wannan application ɗin, ta yadda ba a kan wayar ka zai hau ba. Yanzu misali wayar taka ta ɓata ko aka sace, kamar yadda na faɗa a baya, zaka iya amfani da wannan application ɗin domin ka dawo da duka abubuwanka. Misali ka ɗora hoto ne, kai tsaye zaka iya dawo da su. Ka ɗora menene, duk zaka iya dawo da su. Yanda zaka dawo da su abu ne mai sauƙi. Kun ga yanzu kamar wannan hoton shi na ɗora yanzu, kamar yadda kuke kallo, zan iya yin downloading kamar yadda kuke kallo, ga inda aka rubuta download, ta yadda misali idan bayan wayar ta an sace ta ko kuma ta bata, kai tsaye ina da so na dawo da wannan hoton nawa, kai tsaye zan danne shi haka. Bayan na danne shi, kai tsaye zan yi downloading a cikin sabuwar wayata wadda na dora mata application din. Da haka na tabbatar da wannan application ne mai sauƙi, kuma zai taimaka maka sosai da sosai ka ɗora bidiyo, ka ɗora applications, ka ɗora hotuna da wasu files ɗinka na muhimmanci. Application na biyu application ne mai matuƙar amfani, ya kamata mutane su san sa domin zai taimaka maka.
Ka matse wayarka, duk wani abubuwa da yake a wayarka wanda misali baka buƙatar sa a wayarka, wannan application din zai nemo maka shi sannan ya goge maka shi, ta yadda ba za ka yi amfani da komai ba. Iya application ko kuma na ce iya memorin kan wayarka, da shi kadai za ka yi amfani, amma duk wani abu mara muhimmanci a wayarka, wannan application din zai zakulo shi sannan ya goge maka shi. Misali yanzu idan kana da foto, wane ya turo ma, wane ya turo ma, wane ya turo ma, duk irin foto ɗaya ne, wannan application din zai nemo masu duka, sai ya bar guda ɗaya, ya goge waɗanda ba su da amfani. Ko kuma irin an turo maka wasu abubuwan, za ga suna da yawa, wasu ba su da amfani ko kuma wasu ba ma ka aiki da su, wannan application din zai ƙoƙari ya ga ya neman maka su domin ya goge su, ya baka damar ka samu guri da yawa a wayarka. Da haka wannan application din idan muka shiga ka gansa, na tabbata da zai burge yawancin mu. Application na biyu shi ma za ku ga link ɗinsa a gurin description ko gurin comment. Kai tsaye zaka danna ka je ka ɗauko shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Bayan ka ɗauko shi, dan uwa, zai zo maka akan wayar kamar yadda kuke kallo. Kun gan shi, wannan shine application ɗin. Kai tsaye sai ka zo ka shige shi. Kana shige shi zai kawo maka haka. To kafin ya kawo maka haka, wannan dole zai tambaye ka ka bashi dama. Kai tsaye zaka dan daddanna ka bashi dama. Hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kuma wannan application ɗin ba za ka same shi a Play Store ba. Kai tsaye wannan zai taimaka maka sosai da sosai gurin ba wayarka space, domin wannan za ga yana da wasu misali wasu abubuwa wanda ya kamata mutane su san su. Domin wannan application ɗin, duk wani application da yake a wayarka zai iya yi ƙoƙari ya ga ya matse shi domin ya hana wayarka kamewa, domin ta kasance wayar taka tana da free, tana iya numfasawa da kyau. Wannan ma ina baka shawarar ka amfani da shi domin zai taimaka maka matuƙa. Yanzu misali zaka iya yin zuwa nan ka yi scanning ɗin duk abin da kake so. Misali a nan, kamar yadda kuke kallo nan, misali zaka yi scanning ɗin duk wani abu a wayarka ta yadda zai ga me ya kamata yi wannan application ɗin. Misali yanzu, misali idan muka zo muka danna nan, za mu zo mu duba kamar nan yadda kuke kallo, app cleaner. Bayan ka danna app cleaner, kawai sai ka zo ka danna haka haka, sai mu zo mu ce next, sai mu zo mu ba wannan application ɗin dama. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan mun ba shi dama. Kalas, yanzu wannan application ɗin shi ne mana searching akan duk wani application, zai yi ƙoƙarin ya ga ya goge shi, wasu abubuwa da suke da nauyi akan wannan application ɗin, ko kuma duk wani application da yake a wayarka, kai tsaye wannan application ɗin zai nemo maka su, sannan ya baka damar ka goge wasu abubuwa daga cikinsa, ta yadda wayarka za ta yi sauƙi, ba za ta na nauyi ba, kuma me za ka samu space wanda za ka yi wani amfani da ita. Kamar yadda kuke kallo a nan, da ka tashi kawai sai ka zo ka danna kamar yadda kuke kallo nan, kamar yadda kuke kallo inda aka rubuta kamar delete ɗin nan. Kana deleting duk wannan MB ɗin da waɗannan applications ɗin suka ci. Kaga wannan ya ci MB 800, wannan 700, wannan 500, wannan 400, wannan 400, kai tsaye duka zai goge ma. Amma idan ka danna nan ka goge waɗannan bayanan ɗin, za ga application ɗin ya dawo maka sabo a wayarka, ta yadda duk wasu abubuwa, musamman ma yanzu idan YouTube ka kalli bidiyo kaza, ka kalli bidiyo kaza, to idan ka danna nan za ga duk ya goge waɗannan abubuwan. Kawai su YouTube ɗin zai kasance kamar sabo ka buɗe shi. Sannan wani abu mai matuƙar muhimmanci a wannan application ɗin wanda ya kamata na bayani a kansa shine wannan, kamar yadda kuke kallo, duplicate ɗin nan. Wannan application ɗin zai taimaka maka matuƙa. Misali yanzu ka yi foto, to kuma a gurin fotunan da kai za ga a lokaci ɗaya ka yi foto ɗaya, biyu, uku, duk a guri ɗaya. Wannan application ɗin zai nemo maka duk wasu foto wanda suka kasance a guri ɗaya ne kuma suka yi duplicate. Misali nan ya kamata foton ya kasance guda ɗaya, sai ga ya kasance guda biyu. Ko kuma misali a WhatsApp wannan ya turo ma, wannan ma ya turo maka, wannan application ɗin zai goge ma. Kuma ba iya foto ba kaɗai, duk wani abu da ya kasance biyu ne a wayarka kuma iri ɗaya ne, wannan application ɗin zai nemo maka shi ta nan ya goge maka su. Da haka za mu gani, za ku ga zai yi dogon searching. Bayan ya yi searching zan kawo mana shi. To yanzu kamar yadda kuke kallo yan uwa, ga wannan application ɗin yanzu haka ya gama searching. Za ga yau nan yawanci duk abubuwa ne iri ɗaya aka turo min da yawa. Yanzu misali kamar yadda kuke kallo, ga print da ya ce idan ka kai freezing ɗin waɗannan abubuwa za ka samu space na 1.4 gig. Da haka kamar yadda kuke kallo nan, misali yanzu ka ga wani application duk iri ɗaya ne, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, duk wannan application ɗin zai yi ƙoƙari ya goge ma. Ok yan uwa, kamar yadda kuka gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Da wannan nake ce mana assalamu alaikum.